الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Rajab, shekara ta 1444, wanda ta daidai da 13 ga watan biyu, shekara ta 2023. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na Sheikh Salih Al-Fawzan rahimahullah wa wanda wannan shi ne darasinmu na 74, wanda mun shiga babu da ke ko mu ce muna cikin babu da ke magana akan hukunce-hukuncen halartar mata zuwa ga masallaci, wanda mun tsaya akan gaba da malam yake kawo mana na abubuwa ko kuma ce abubuwan da mace in ta kiyaye su nan ne za ta iya zuwa masallaci, ko kuma hujjoji da kawo na yadda mata suke zuwa masallaci a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ko sai malam yake ci gaba da cewa wa idza tamassakat al-mar'atu bi adab al-islam min luzum al-haya wa tasadduri wa tarki az-zinati wa tayyib wa ya ce idan mace ta yi riko da ladubban da musulunci ya shimfiɗa mata na daga lizimtar kunya a wajen fitanta, da lizimtar sitirta al'auranta, da barin yin ado lokacin da za ta fita da sa turare, wal ibadi anil muqalatatir rijal, da kuma nisantar cakuduwa da maza. To idan ta cika waɗannan ƙa'idojin, ubiha laha al-khuruju ila al-masjid li huduri salati wal istima'i lit-tadhkir. Malam yake cewa idan ta yi haka, to ya halatta gare ta ta fita zuwa ga masallaci domin halartar sallah da kuma sauraron wa'azi da karatu a masallaci. Wa baqa'uha fi baitiha khairun laha min al-khuruj fi tilka al-hal. Malam ya ce wanzuwarta a gida ya fi fitarta a irin wannan halin, duk da ko da ta cika waɗannan sharuɗan, to ta je ta yi sallah kaɗai a masallaci, to fitanta ba shi ne ya fi alkhairi ba. Zaman ta a gida ta yi sallar ta a gida shi ya fi alkhairi, ko da ta cika wancan ƙa'idojin, in dai na sallah ne kaɗai. Sai dai ka karatu, ai ba a ɗakin ta za a ko karatu ba, in dai ba mijinta ne malamin ba shi kenan. Mijinta duk abin da take buƙata na karatu shi kenan, alhamdulillah, wannan ya sauƙaƙe mata fita, wannan shi ne. Amma matuƙar ta ga ba abin to yanzu in har ya haɗa ta za ta je masallacin akwai karatu kuma da sauransu, yanzu kaga magana zaman ta a gida ba shi ba, amma dai dan sallah ba a ta yi sallar ta a gida shi ko da ta cika waɗannan ƙa'idojin. Da annan nabi sallallahu alaihi wasallam ya kula, domin lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Wa buyutuhunna khairun lahunna, ya ce su matan nan da kake gani, yake cewa ɗakunan su shi ya fi alkhairi gare su wajen su zauna su sallah. Lizumtar su ga ɗakunan su shi ya fi musu alkhairi. Kamar yadda ya gabata mun kawo wannan hadisin a baya. Sai ma ya ci gaba da cewa wa ajma'a al-muslimuna ala anna salata al-mar'ati fi baytiha khairun laha min as-salati fil masjid. Musulmai sun yi ijma'i, nan da ya ce musulmai wato malamai, malamai sun yi ijma'i akan lallai sallan mace a ɗakinta ko a ɗakunan a ɗakinta shi ya fi alkhairi gare ta fiye da ta zo masallaci ta sallah. Ib'adan anil fitna, saboda nisantar fitina. Wa tagliban lijanibi salamati, kuma saboda rinjayar da ɓangaren kuɓuta daga fitina ɗin. In suna zaune a gida, to fitilar ta fi nisa, ka maza da suke waje da sauransu, har da ita ɗin fitilan ya fi nisa, ba a kusan dole fitilan ba, an yi nisa daga fitilan, an kuɓuta daga an zamantowa a hali da za a kuɓuta daga fitilan. Wa asman lima daga shar, kuma shi ya fi korewa da zuwa ga tsantsan wato sharri ko kuma abubuwan da za su kawo sharri. Bayan ya ce wa amma da lam talzim ila, malam ce amma idan lam taltazim adabul islam, amma idan ita ɗin nan bata lizimci ladabban musulunci ba, musulunci sharɗa da ladabban da ya sa sai ya zama to bata lizimci waɗannan ladabban ba. Walam tajtanib ma naha anhu nabiyyu sallallahu ma naha anhu rasul sallallahu alaihi wasallam min istimaliha az-zina wa diba lil khuruj. Mala yake cewa kuma bata nisanci abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani ga mace wanda za ta fita ba, na daga me, na daga sa turare, na daga amfani da kayan ado, ta sa kayan ado da kuma sa turare domin fita. Malam ya ce fa khuruju ahli masjidi hina irin haram. To a irin wannan lokaci fitan mace zuwa ga masallacin haramun, duk da sallah za ta je, to haramun ne ta fita in dai ba ta kiyaye ba, ta nisanci abin da manzon Allah ya hana na caɓa ado da sa turare da sauransu zuwa lokacin zuwa fita zuwa ga masallaci ba. To a wannan lokaci fitar ta haramun ne. Wa yajibu ala waliyyiha wa zawil sulta man Qur'ani. Sannan ma da ya ce wajibi ne akan waliyyinta, ma'ana idan budurwa ce ko wace ce wanda ba ta da aure, tana ƙarƙashin me, tana ƙarƙashin ai akwai mai kula da ita ko guardian ɗinta wanda take hannun shi yake ƙarƙashin kulawarsa, to wajibi ne a kan shi. In kuma miji ne tana da miji, to wajibi ne a kan shi wannan mijin da kuma ma'abota iko, ma'ana hukuma. In akwai hukuma, inda daula ne ta musulunci misali, ana ganin abin da ba daidai ba ya saba ma musulunci, a ga mace ta fito ta caɓa ado a kan titi, a dama doka ne, sai a yi da ita a hukunta ta. Mun gane? Misali ana ganin mace a kan titi ta fito ta caɓa ado ta sha gaba, to shi kenan ta saba doka, ta karya dokan Allah, don haka za a kai ta kotu a yanke mata hukunci, in na bulala ne a mata bulala da ya kamata. Mun gane? Eh, to wajibi ne akan shugabanni masu iko su zama to sun hana wannan ƙarfi da yaji, don suna da iko ne a hannu. Sannan wa fi sahihi, mala ya ce wa fi sahihai, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim min hadith Aisha radiyallahu anha, a hadithin ana Aisha uwar mu'minin, Allah ta kara mata yadda, take cewa law ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ra'ayna, da manzon Allah Alaihi wasallam ya ga abin da muke gani a wannan lokacin bayan wafatin shi kenan. Mun gane? Eh, tunda ta wanda ai bayan shi ko, to lokacin da take magana misali an sami yawanci ba sahabbai da yawa, wanda ba sahabbai ba su suka fi yawa, to an samu imani ai ba ɗaya ba ne da sahabbai ko tarbiyyar ma ba ɗaya ba ne ko an samu abin ya fara cikin ya. To shi ne take cewa da manzon Allah ya ga abin da muka gani a wannan zamanin. Ta ce, ai, yawwa, ya ce, lamana'ahunna min al-masjid, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su zuwa masallaci kama mu'at nisa'u bani Isra'il, kamar yadda aka hana matan bani Isra'ila zuwa masallaci. Da ya ga abin da mu muka gani a wannan zamani a lokacin tana rayuwa, da ya hana mata zuwa masallaci kamar yadda aka hana matan bani Isra'il. Wa khurujul mar'ati ila al-masjid mura'a fihi al-maslahatu wa intifa'ul mafsada. Mata yake cewa shi dai fitan mace zuwa masallaci to ana lura ne, ana monitoring ne, ana sawa a ma'auni ne, a gwada tsakanin maslahar abin, amfanin abin da kuma wato ɓannan da abin zai iya jawowa. Ana dubawa ne, idan fitanta a daidai lokacin lafiya lafiya za ta je, to alhamdulillah. Amma idan fitanta akwai wasu abubuwa da yanzu ake yi wanda murara gashi ana gani in ta je ɓanna zai abu, to sai a quantify, a auna wanda ya fi girma. In maslaha ne ɗan ɓarna ya kaɗan ne, maslaha shi ya shafe shi kenan. Amma idan ɓarnan ga ɓarna da yawa ya ma wuce maslaha, sai a aji maslaha, sai a duba ɓangaren ɓarna, sai a rinjayar da ɓarnan, sai a yi hukunci a kan ɓarnan. Mun gane ko? Eh. Sai malam ya ce, ai fa idza kana janibul mafsadati a'zam muni'at. Idan ya kasance ɓangaren ɓarnan shi ya fi girma, to sai a hana su zuwa masallaci. Amma lokacin da ya kasance ɓarnan ɗan kaɗan ne, maslaha shi ya ninninka, to shi kenan ba za a hana su ba. Mun gane? Kamar yanzu misali, dole mace ta je makaranta ta koyi addini, mijinta bai da karatu, ba zai iya karanta da ita ba misali, amma dole ta zo masallacin nan a nan za a koyar da ita. To yanzu dole a rinjayar da wannan akan ƙila a ce to tunda in ta zo a hanya ai za ta yi magana da wasu kuma za ta caɓa ado. A duk da haka to wannan ya mata gara ta zo tana sanin Allah, kaga maslahan ya ninninka, tana sanin Allah, tana sanin dole za ta zo sai ta yi. A maimakon ta zauna da jahilci ba mai karantar da ita, amma mijinta zai karantar da ita ba, shi kenan. Mun gane? To da haka ana dubawa ne. Da haka yanzu kaga misali in zallan sallar za ta zo kuma ba a amince ma fitina ba, akwai waɗanda za suna nan suna dako ne ma ko an saba ta daga tana fitowa za ta caɓa ado, za ta yi kaza, za ta yi kaza da sauransu. Kuma zallan sallah kawai za ta zo ta abin nan, kuma ga ɓarna nan, ai za ta iya yin sallah sai a hana ta. Amma babu matsala a hanya, ba komai, shi kenan sai ta zo ta yi sallah. Ta zo masallaci ta yi sallah ta kuma gida. Sai ma yake cewa idza kana hada sha'nu fi khuruj al masjid wa khurujuha li ghayri al masjid min babi awla an yura'a fihi al-khiyadatu wal ibti'ad an mawadi fitna. Malam yake cewa idan har wannan sha'anin akan wannan tattaunawa da wannan ƙa'idojin na cewa za a hana ta fita zuwa masallaci in ba ta cika ƙa'idojin nan ba, in ya kasance har an sassa waɗannan ƙa'idojin akan fitar da zuwa masallaci ne, to wani fitan da yake ba na zuwa masallaci ba, na harkar duniya da wasu abu da bai kai sallah muhimmanci ba, Domin ba da aula shi ya fi cancanta a sa ido a kuma auna. In har ba a cika ƙa'idodin ba, shi ya fi cancanta a hana. In har an hana ta zuwa bautar Allah masallaci saboda ba ta cika ƙa'ida ba, to don za ta je wani gidan biki, gidan suna, za ta je kaza, za ta je, min ba a ce ba. Mun gane? Yawwa, in har za ta zo ɗakin Allah aka ce ta ba ta cika ƙa'idodin zuwa ba, ba ta je ba, to in har za a hana ta wannan, to min ba aula da za ta je wani wajen da ba masallaci ba a hana ta. Na daga guraren, saboda me? Ai wanda yake wannan shi ya kiyayewa da ɗaukan mataki wajen nisantarwa daga guraren fitina. Yau duka guraren fitinan nan da ake gani nan da can ko ina, ga shi nan gidan biki ma yanzu ya zama fitina ko a dangin ku yadda za a zo ka ga abubuwa wani kai in dai sai dai kawai ne ka bar gida ko kuma ka ɗan yi nesa, shi ne ɗan maka sauƙi sauƙi abubuwan da ake yi misali. To kaga me ya kawo wannan? Saboda ba a cika ƙa'idodin fitan ba. Kaga sai ya zama duk wuraren fitina yanzu sun yi wani ko ina. Ko yanzu wani wajen ma aka ce za ka kai, to sai dai wajen da ba ta kauce maka ba ko a hanya in ka ce za ka Allah sai ya ka sai kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, to wai zuwanta da rashin zuwanta wani na shi zama daidai? Zakkuwar ta masallaci da yin sallar ta gida wani na shi zama daidai mai muhimmanci?
Zuwanta an halasta mata zuwa.
Ko da ta cika waɗannan ƙa'idodin da ka
Eh, in ta zo halas ne gare ta zo. Kuma in ta tambaye mijinta shi ne sai hana ta ba, amma dole ta tambaye shi. To amma kuma ta sani da ya tsallaka a gidanta shi ya kuma ta muhimmanci, shi ya fi alkhairi, shi ya fi falala. Eh. Malam yake cewa, ya ci gaba da cewa, wa idza kana hunaka al-yawm qaumun yunadi bi khuruj al-mar'ati li muzawalati al-a'mal al-wazifiyya kama huwa sha'nu hadhihi al-garb wa man hum ala shakilatil garb. Malam yake cewa a nan ya ce idan ya kasance, ya ce ya kasance, ya ce idan har ya kasance a can gashi nan ana samu a wannan lokacin namu ana samun wato wasu mutane suna kira da zuwa ga fitan mata, mun gane ko, zuwa ga wato musharaka, zuwa ga su yi cakuɗeɗeniya, mun gane ko, wajen ayyuka, mun gane, a waje suna kiran mutane ai fito, ai kallabi tsakanin rauna, ga su nan kalmomi daban-daban da za ka rinka ji, mun gane, a hausance banda da turanci. Ya ce a samu irin waɗannan, gashi nan ana samun mutane masu kira ga waɗannan du'at, masu da'awa, suna kiran mutane kai ka cewa a zuwa lahira suke, inda suke dagewa su ba da muhimmanci, mun gane. Ya ce musamman kamar yadda sha'anin abin yake, kamar yadda abin yake a ƙasashen yamma, ƙasashen Turai, mun gane, ko wanda suke kan ɗabi'u ko suka ɗauki ɗabi'a na turawa, mun gane ko, suke. Ya ce fa inna ha'ula'i yad'una ila al-fitna, waɗannan ba wani abu suke kira ba sai face zuwa ga fitina. Dukan mu nan yanzu shaidu ne, kowa inda zai cire sarrai ya faɗa gaskiya abin da ke faruwa ya san tabbas fitina suke zuwa, suke kira zuwa ga kai ko yawwa. Sannan wa yaquluna al-mar'ata ila shaqaiha, kuma suna kiran mace ne zuwa ga tabewarta, zuwa ga rashin rabonta na lahira. Dan daga lokacin da mutum ya bijire ma dokan Allah, ya nuna shi dokan Allah ma role model ne, ya halaka ko bai halaka ba? Ka san halakar da ita, domin duk masu wannan kiran za ka ga a wannan kiran suna nuna ma mace ai she's wise, she's not supposed to act as before. Za su rinka nuna mata bai kamata ta rinka yi kamar yadda da take a baya wajen shiga musulunci.
Shi ya san farkon ta, ya san ƙarshe, shi ya manual, shi ya ce a yi. Ba maganar kwaskwarima, ba maganar amendment. Ya yi abin ne, ya yi dokokin ne da ya dace da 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 yanzu da gobe har zuwa ƙarshen duniya. In ga kawai baka ji daɗin ba, to ka kauce ma dokan ne, amma in dai kana kan dokan, ta dace da kowane zamani, kuma ita tana da wayewa kowane zamani. Ba kamar dokoki ne da ɗan adam ba kana yanzu abin da muka sani shekara 15, yaron da bai rayu mutumin da yanzu misali ya san abin da ya faru shekara 15, yanzu in yaro ya zo ya ga nuna mai ko da wayoyin nan ne, ɗan wayoyin da ka riƙe shekara 15 zuwa 20 baya ake amfani da su, ya gani sai ta muku dariya. Shi yanzu da aka yi shi a wannan zamani sai ta muku dariya, ashe da irin wannan da kuke rikewa ka ake wannan amfani mutum ba da sun su ko misali, kaga ashe ɗan adam kenan, amma shi Allah ba haka yake ba. To dan haka yake cewa wasan karamatiha, kuma da kuɓutar da mai karamata, suna son su zare wani karamci da Allah ya mata. Ita mace musulunci ya gama mata komai. A baya turbuɗe ta ba ƙasa ake in an haife ta, kowa yana son maza ne, mace kawai liability ne, haka mutane suka ɗauke ta. Yahudawa kai ya kai Yahudawa ma su in mace tana haila, saboda ita ba a cikakken mutum bace, ba wata mai kima ba, ba sa yadda ta shigo musu gida. Can wata buka suke a can waje, sai ta gama kwanakin haila ta gaba ɗaya, sai dai a je a tura mata abinci ta ƙofa. Amma wai yanzu kuma ba Yahudawa ba su ne za su nuna maka wai wayewa, wai mace tana da yanci. Ka duba fa halin sa a da, kuma ba su suka goge ba, musulunci ya zo ya goge wannan. Ya nuna za a yi komai har duk wani abu ma na maganan ma cakuɗeɗeniya a cakuɗe da ita, ba kyama ba komai, duka musulunci ya kawo. Saduwa ne kawai aka hana mai miji ne da mai haila, amma ba wani mu'amala da aka ɗauke za ba za a yi da mai haila misali. Ka gani? Kuma a turbe ta tana cikin kayan gado ta abubuwa. In mutum ya mutu ya bar mata, yara za su iya gane matan ma, ko su auren da ita sun ga dama, kuma su tausaya mata su kuma da ita wajen dangi ko wani abu, ko su bar ta ba a aure. Ga su nan abubuwa na wulaƙanci. Kamar yadda Allah ya kawo mana kuma ya ce a ran lahira, wa idan mawqudatu su'ilat, irin waɗanda da aka tarwatse ta ransu saboda wai ba a san sai ƴaƴa mata ne, za a tambaye ta saboda me aka kashe ki. Tambaya ne, ana tambaya ne a gaban wanda ya kashe ni saboda a walakanta shi, tambaya ne shi bai da amsa, saboda in an ce mai ta maka ba. Gama musulunci duk ya musu gata. To wannan karama kuma mace sai Allah da ya tashi ɗaukaka abin da ta musulunci ya sa mace ba ta taɓa zamantowa a tozarce a cikin al'umma. Daga farkon yarintarta har zuwa lokacin da za ta mutu tana ƙarƙashin wani wanda yake kula da ita. In ka ga mace ta zauna on her own, to an samu matsala. Amma mace tana ƙarƙashin mahaifinta lokacin da take karama, kuma mahaifin ya mutu, akwai mai ɗan uwan mahaifin, su suke da responsibility na ɗaukar nauyinta da kula da ita da komai gwargwadon ikonsu da halinsu. In ta girma an mata aure ba ƙarƙashin miji, in ta tsufa ba, in ba ɗan uwa da menene ba iyaye, ta tsufa yanzu ƙarƙashin yaran da take, yaran da za su mata komai. Saɓanin turawa, yanzu duk abubuwan da muke gani, bature tsohon sha abin da sai kai shi gidan kuɗi, sai kai shi gidan reno, shi ba zai iya da shi ba, sai kai shi gidan reno yana jira. Wani ma ba ma bai ba zai ma ta tafi ba za su ƙara haɗuwa ba. Yanzu mace ta kai za ta ce tana da ƴanci, ta kai shekara sha kaza kawai shi ke tana balaga sai ta bar gidan iyaye, sai dai su rinka ɗan gaisa lokaci lokaci, wani ma sai a yi shekaru ba su haɗu ba. She's on her own. Ko? To kaga ta yadda Allah ka san shi an ce in Allah ya yanka ma in mutum wancan.
Hausawa wai aka yanka ma mutum mene ka san mene ne wahala sai ya fi. Eh, shi yasa kullum muyassarun ala lima kulika la. Kowane ɗan adam da kake gani ana sauƙaƙa mai abin da aka halicce shi. An halicce ka, ka sama ana insha Allah kai mutumin kirki ne za ka dace, sai ka ga duk wasu ayyuka na da Allah ya sauƙaƙa maka. Shi ko wanda bai abin da ba zai ga ya samu tsanani a wani. Yanzu duk wannan karama da wannan mutuncin da gatan da Allah ya bari, saboda ba rabo sai su yakice su ce ma Allah ba ma su. Su wahala suke yin fara. Ita kuma mace na gari duk wannan ta duba kawai ta ce alhamdulillah da kuma tana cikin mutuncin da komai, kuma a kwata cikin mutuncin gaban Allah ba a cutar ta ba. Shi yasa mutum ya gode ma Allah in ya gan shi yana aikata alkhairi. Allah ne ya sani maka, Allah yana nufin ka da alkhairi. Na sha kawo wannan misali. Da damuna lokacin ana tsantsan wannan sosai wanda za ka gan shi a cikin dare da irin a fada ana yin yanzu kai kana tsammanin a daidai lokacin misali kana ina in lafiya lafiya kana ba kana wajen aiki ba ne, misali kana in kai mai aikin dare ne lafiya lafiya kana gida, kana gida, kana ɗaki, in ma da ɗan sanyi sanyi ka dawo bargo ka sa ka gama abubuwan ka kwanta lafiya lafiya. Kila ka bauta ma Allah, ka yi sallah, ka yi komai, cikin dare ma ana ɗaya ko ka tashi ka ɗan yi sallolin ka lafiya raka'a biyu ko kaza kafin su bayi. To a irin wannan lokacin ni wannan ga yau ne irin ina irin tsakanin angwani irin wajen da aka yi kamar fadama fadama da ɗan kwalbati cikin dai su ku, amma goma dare ne akwai wanda ɗan shan wiwin da za ka gansu cikin wannan lokacin goma dare ana wannan ruwan fa a cikin su, amma yana da ya zauna ruwa na dukan shi yana shan wiwi. Tsakanin da Allah ya wannan ina daɗi a ciki? Ga zunubi, kayan zunubi ne ba, amma a wannan wahala kai kuma masha Allah kila ba kana nan ka ci dan wai da kaza da kaza, kuna hira da iyalai da sauransu ko kuma da yan uwanka, ga shi ka bauta ma Allah kai sallar isha da lafiya lafiya, ga daɗi ga lada, shi kuma yana can ga wahala ga zunubi. Ka ce an sauƙaƙe maka hanyar me abin da Allah ya sauƙaƙe maka da hanyar zuwa ga alheri, shi kuma an sauƙaƙe masa hanyar wahala. Inda ka zo ka yi sallar da lafiya lafiya, ka yi karatu lafiya lafiya, wani shi kuma daga san ka samu wuta, amma zai je ba da lokaci wajen abu banza, shi kuma nan ne jin daɗin shi. Allah mu gode maka. To dan haka sai su abin da zai subutar musu da wato karama da Allah ya musu, bal wajibu iqafu haula'i inda haddihim. Malam yake cewa abin da yake wajibi ga mutane da hukuma shine musamman ga wani musulunci shine su yi ƙoƙarin tsaye da irin waɗannan mutane a wajen da ya kamata a tsaye da su, ba da sun zo sun yi ɓarna sun yi damejin da gyara shi ne wahala ba. A tsayar da su, a taka musu burki. Wa kafa alsinatihim wa aqlamihim inda an halin da'awa al-jahiliyya, kuma su yi ƙoƙarin riƙe hannayensu daga rubutu a kan rubutun da suke duk wata kafa da dokin rubutu ne, jarida ne, ina ne ko talabijin, a yi ƙoƙari a doke su daga wannan da'awa na jahiliya. Dan da'awa ne na jahiliya, wannan abin da jahiliya suke kai kenan. Mace ba ruwan su da ke an ɗauke ki, to abin da ma za a kashe ki, kaga da'awa ne na jahiliya, ba a ɗauke ki komai ba ta da karamci. To haka suna son su dawo da da'awar jahiliya, shi ko musulunci ya riga ya kore da'awar jahiliya, haramun ne. Don haka malamai ke cewa wakafa ma waqa'at fihi al-mar'a fi bilad al-gharb, ya isa wato abin misali abin da ake gani na halin da mace take samun kanta a ƙasashen Turai, a yammacin duniya. Mun gane ko? Wa man hadda wa man hadda ko wa man hadda hadwaha min wa Min da duk wanda suka bi irin sahun ƙasashen Turai a irin wannan tsari da rungumar ɗabi'un mutanen Turai, to halin da mace ta shiga na haula'i da musibu ya isa mutane a wurin misali. Ga shi muna gani ga ana nuno yadda rayuwar su yake, ga yarinya ɗan ƙanƙanuwa shekara kaza ta gama lalacewa, shaye-shaye ne, zina ko fyaɗe da menene, ba abin komai, kawai ta riga ta gama ta tashi aiki. A yadda wata irin ta wannan tana cikin mutunci, lafiya lafiya. Duk mai jawo wannan? Irin wannan da'awa na jahiliyya. Ya ce wa talawwalat fihi min waqi'il mu'min, da halin kunci da ciwo da takaici da mata suke ciki a ƙasashen Turai. Tadinnu lahu mujtama'atuhum. Malam ya ce wanda wannan ƙuduri gare su na wato wannan ƙuduri ne gare su na wato al'ummar ƙasashen Turai da suke kawo irin waɗannan. Wani yakun lana bihim ibra. Malam ya ce da irin shi abubuwan waɗannan ƙuduri da muke gani na irin waɗannan mutane na ƙasashen Turai ya ishe mu zamanto ya isa ya zamanto izina gare mu. Halin da suke ciki su matan kafin mu rungumi abu, su ne suka fara ɗabbaƙawa da irin halin suke ciki, sai kai ka shafa ma gemun ka ruwa ko kafin wutan ya kama. Fasa'idu man wa'ila bi ghairi. Shi a ƙa'ida dukkan mutumin da yake ɗan adam tabarkalla wanda yake kubatacce mai rabo, duk mutumin da yake mai rabo ne, to yana wa'azantuwa da wani sani, ba sai abin ta hau kan shi ba. In ya ga wani ya shiga, ai amfani da Allah ya kawo mana kistoshi kenan a cikin Alƙur'ani. Dalili da manzon Allah yake ba mu kistoshin wasu daga cikin waɗanda suka gabace mu kenan, kaza ya faru da su, an samu mutane kaza sun yi kaza, saboda me ya zama to izina. Gani ga wani an ce daga na gaba ake ganin me zurfin ruwa. To duk mai hankali shi yake hankaltuwa da wannan. In abu ya faru da wani, in na kirki ne to sai kai, in ba na kirki ba ne to ka ga wa'azi, shi ne amfani. Dan haka malam ya ce wa laysa li haula'i min hujja, babu wata hujja ga waɗannan yubarriruna biha da'awatahum, wanda za su barrantar da da'awarsu daga zargi su waɗannan turawa. Mun gane ko? Illa qawluhum, sai faɗansu da suke cewa hujjan duk wannan da za ka ga ai ta buga bugan nan ana kiran mutane zuwa ga jahiliya, hujjar turawan nan kadai su ce maka inna nisful mujtama mu'addalun alal amal, ai mutane yanzu ba aiki, eh, mutane ana zama jobless kullum, sai a dinga cuso muku ai mutane ba aiki, jobless, jobless society, kaza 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 kaza, ya kamata a canza jobless society. Me kuma suke nufi da wannan? Ba hakikanin wannan suke nufi ba. Wa hada yuriduna an yusharika al-mar'atu rijala fi amalihi wa tuzahimahu fihi jamban ila jambi. Da wannan sai su rinka cewa suna nufin wai mace ta fito ta yi musharaka da namiji. Mun gane ko? Su yi kokoriyo kafaɗa da kafaɗa da namiji. Wannan shi ne wai samar da aikin mata sun zauna ba su da aiki. Labari na jahiliya, mace tsakani da Allah, tun da musan musulunci yanzu iyayen mata da suka rayu a baya sun zauna ba aiki. Kai yanzu da ka taso ko kuma ko a baka ma kai yanzu waɗanda suke sun kai wani mataki kila shugabancin ƙasar nan sun kai shekara 70, wani irin tarbiyya suka samu a suka kai wannan matsayi? Ba wata ta gina su ba, inda ban ga wasa ta yi ba, aiki ta yi ba, aiki ta yi. A ce ba ta da aiki? A'a, ba ta ai aiki ne, kuma ginawa ba irin ginawa yanzu ba. Duk da bata je makaranta ba a wancan lokacin, ba ta samu wannan opportunity din ba, amma.
Iri ɗaya ne da ne. Yanzu akwai yaron da yake kai kwaliti irin na nan? Gaskiya riƙon amana jarinta ta cewa aka yi wani matsayi a ɓangaren karatu a jajirce da wahala da komai da sanin ya kamata, duk ba mata suka gina ba, wasa suka yi, ba aiki ba ne, aiki. Da haka wannan sai malam ya ce ai sai dai ne wa nasau au tanasau au tajahalu ma taqumu bihi al-mar'atu min amali dakhili min amali jamil dakhil baitiha. Malam yake cewa sai dai waɗannan masu kiran, ka san an ce in za ka faɗi ba ka san me za a bayar maka ba. To da haka ka tattauna su da suke wannan da'awa, sai dai sun manta ko kuma kullum suna mantawa ko kuma sun jahilci cewa abin da yake kan mace, mun gane ko, wanda yake babba, aikin da ke kan mace babba a cikin gidanta. Kai yanzu waɗanda za ka gane ƙarya suke yi, a ɗauko aikin matanka a baka, kai kwana 3 ka gani, wala sai ka yi kuka, sai ka gajiya. Za ka san ba wasa suke ba, ashe su ma aiki suke. To wannan aikin sai suka su wayancan da yake fitina suke nema sun fage da shi ne, amma ba shi ne manufa ba, sai suna kiran shi wai ba aiki, sai suna nuna wannan ba aiki ba, sai suka wulaƙantar da wannan ai ba aiki mace take ba ta da aiki, ai sai ta fita ne take da aiki. Bayan shi wanda yake kira in namiji ne, in a bashi wannan aiki wallahi sai ya yi ba da ƙyar zai ba zai ma iya ba. A haɗa ka bari kawai a ce yaro ne a gidanka ɗan shekara 3, ga girki ga kaza da ɗan wanke-wanke da wanke da gyara can, a barka kai kwana kai sati guda ke kai, wallahi sai ka sha wahala, sai ka yi kuka, sai ka ji ba haka ka so ba. Kai yi iya wahala wajen nan ka je ka yi wajen, saboda shi wanda ya halicce ka ya halicce ta, ko wanda ya halicce shi ne ya sa mai ya cuɗe jikin shi daga halittar jikin daidai da aikin da zai yi. Shin baka ga yanzu wanda Allah ya hukunta talaka ne wanda zai yi aiki cikin rana da ruwa da abin nan, shi aikin shi kullum sai ya fita ya nema, ko da ruwa ko abin nan na gobe sai ya fita, sai Allah ya kore mai ya fita ruwan ya da kaya ko ruwa ko gobe fita. Shi wanda kuma Allah ya sa ɗan lagwada ne, mun san ɗan lagwada ko ya ajin wayancan kuma na shi yanzu inda wannan kai ba ma ruwan rana ya ke shi da rana guda, kila sai ya kusan kwana 3 a asibiti, saboda wajen da Allah ya kore mai abinci shi daban da na wancan. Yanzu baka ga mahaukaci ba, yadda Allah ya haɗe shi sai ya ci duk abin da zai ci lafiya lafiya. Kai ka gwada cin kaso 1 cikin 100 abin da zai ci ga gani za ka zauna lafiya. Kaga ashe shi Allah da ya yi ya kowa, shi ya tsara rayuwa, shi ya san kowa ya yi shi da daidai abin da to bai duk wanda zai fito ya fito na fito da Allah ko ka san lallai ba mutumin kirki ba ne. Da haka Allah ya gama wa kowa kullum. Da haka ashe wannan ba shi ne manufarsu ba, wannan aiki ne babba mace take yi a cikin gidanta wanda yake la ya kuma bi ha gairuwa, ba wani wanda zai iya tsayuwa ya maka aikin mace daidai da irin wanda macen za ta ko mun ƙoƙarin shi, in dai aka barka a gidan, ko mun ƙwazon ka, in kai ba kamar yadda matan naka za ta yi ko mun lalacin to. Eh, wala Allah kila a ce me An-Nadr la yuqas, dan kaɗan ba a kiyastawa, kila a cikin mata a samu wanda kasalarsu da lalacin su akan aikin gidan ya kai matuƙa, kila a samu cikin 100 an samu kashi ɗaya. Kai kuma a mazan kila a samu masu ƙwazo da za su iya aikin da macen ma za ta yi a gida, kila masu wasu matan bai wuce kila a samu kashi ɗaya ba. Kaga waɗannan ba a lissafi su, ana iya samu ko a ce an samu exceptional cases ko to wannan kaga ba a lissafi da shi, amma normal a ɗabi'a abin da ke faruwa ba, kowa aikin shi da nashi. Kuma wallahi in ka zo baka ga yanzu ko tarbiyyar ne, uwan yaro uwa ce da bambanci da ɗani, duk da mace ce, ko ba bambanci? Wallahi ba kai saka haka.
Ko ka yi ko ka so, sai ka samu tasgaro nan da can fiye da ko in ba kowa ba ce, ko ba haka ba? To kaga lallai nan ba duk wannan magana ba muna cewa kwata-kwata akwai ai yanzu mun gama magana fita ko ya halatta ta fita ko, amma ne da asali ba ko muna cewa akwai ayyukan da dole mata zai zama to wajibi ne ma a kansu. Mun gane? Amma dai akwai abubuwan da za ka san ba lalura, akwai fita da gurgurun da ka san ba lalura a ciki a yadda wanda kuma shi aka fi fiye da na lalura. Da haka malam yake cewa babu wanda zai tsayu da wannan tunasibu mai kilkata, kuma wannan aikin da na gidan shi ya dace da halittar mace. Sai ka ga duk wannan aikin da gida za sai ga ba ta kula, saboda a haka Allah ya halicce halittar ta. Yadda aka ko ciki a gara su normal, Allah ya sauƙaƙe musu duk waɗansu. Kai kuma yanzu wannan aikin na wani kai ma normal, duk ka je da rana da kaza ka je mai fatauci ya je ya kwanaki wayansu ma a daji. Haka Allah ya ɗabi'antar da shi sai ji normal. Wata tamasha ma'a fitrata, wanda sai ta tafi daidai da fitrar da Allah ya halicce ta, kowanne da ɗabi'ar da Allah ya halicce shi a kai. Wahiyar zawjatu allati yaskunu ilaiha zawjuha, ita ce fa mata, ita mace nan ita ce matar da mijinta in ya kalle ta yake nutsuwa. Haka Allah ya halicci halitta ko litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Haka Allah ya yi mata su nutsu da maza su nutsu da matansu ko. Shi yasa yana daga cikin kamala iyayen mutane bai da mata shi ke sai a riƙa mai kalle kalle ne wani gashi nan bai cika ba ko mun kama shi. Saboda me? Ita kai yana daga cikin aikin ta natsar da ni namiji a gida, ta sa mai natsuwa. Sannan na biyu bayan haka waliyar ita ce uwa. In an ce akwai uwa, ka san ko akwai yaro. Kuma an san inda za a zo a ce maka lacca guda za a yi akan haƙƙoƙin ‘ya'ya akan iyayensu, musamman uwa, ka san nan lacca ne guda mai zaman kanshi, fanni ne guda mai zaman kanshi. To duk waɗannan ayyukan nata ne ba. Sannan waliya ai walhalu ita ce ba mai ɗaukar ciki wata tara ne ta gama ɗauka. Wal murdi kuma ita ce mai shayarwa, bayan ta haife ta zo kuma ta fara shayar da wannan yaron. Haulai kamilai liman arada an yutimma raba'a ko shekara ɗin ga wanda suke buƙatar cikakken yaye su shayar da yaro shekara biyu. Ita ce ba mai. To duk wannan aikin ba aiki ba da za a ce ba ta da aiki. Sannan wakil murabbiya lil aulad ita ce ba mai tarbiyyar yara. Duk iya tarbiyyar da mace bai kai mace ba. Shi yasa mafi makarantar farko wace ce? Uwa. Tarbiyyar farko wace ce? Uwa. Kuma har a girman su suka fi zama da me, sai dai an samu matsala, an samu wato iyayen an rabu ko wani abu, kamar yadda abubuwa suke faruwa, wanda kuma yawanci yanzu in kaga tasgaro na yara za ka samu an samu irin wannan family function ɗin, an samu wato rabuwar kai da abin nan na iyali, wanda matan iyaye na da ba a samu irin wannan ba. Mu rashin quality ɗin wannan abubuwan da ya shigo mana shi yanzu ake samun irin wannan, saboda uwa yawanci bata na farko da bata gina ita amaryan ba, shi ma ɓangaren iyayen shi ba su gina angon ba, saboda kowanne yana ɓangaren kowanne. Wannan jiran ya yi tasiri an wofantar da yara, an bar su da nani. Kuma nan da sai an samu wanda ba ta ita ba ta da gani, ita ma ba ta da wani ilimi, ba ta da abin da ta, sai a bar ta Su da shi ta fama kwaramniya. Wannan abin nan tausayin uwa ɗin da iyaye da menene ba samu ba, tarbiyyar nan da ginin da kwalitin nan ba samu ba, shi yasa an haɗa su aure ne sai a ta ganin gundun, shi yasa ana yi kwana kaza kaza kaza, an gama kashe maƙudan kuɗi sai a ba shi kenan ba. Allah ya shirya da mu. Da haka malam yake cewa wa hiya qa'ima bi amrin bayt, kuma ita ce fa mai tsayuwa akan aikin gida, ita ce ita cikin gida. Wal mar'atu mas'ul wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun min an mas'uliyatiha. Ko ita mace mai kiwo ne a gidan mijinta, ya ita ce in charge a gidan mijin, kuma za a tambaye ta ne komai na abubuwan gidan mijin. Ka aje abu, ita ne za ta adana, ta tsaya ba a ɗauka ba, ba a lalata shi ba, ta gyara can komai na gidan, ba ka ita ce in charge. Ko to kaga duk waɗannan ba aiki mace take da shi, tana da aiki da Allah ya mata daidai ita, namiji yana da aiki daidai shi. Kuma akwai abubuwan da suna tarayya, ko zamanin manzon Allah suna tarayya da maza wasu ayyukan, amma a ce a yi irin wannan kirayen kiranni na abu na ko kamar yadda ake yi da sunan kuma right ne, menene menene, abubuwa ne ga su nan da sauransu, freedom of me, abubuwa ga su nan da sauransu. To wannan ba daidai ba ne. Mun gane. Sannan malam ya ce falau annaha ukhrijat min al-bayt, da za ta fita daga gida, wa sharakat ar-rijal fi a'malin, ta yi tarayya da namiji a ayyukan su kafaɗa da kafaɗa, ba daga hannu komai, ita kamar yadda waɗancan kun. Mun gane ko? Ai man la yastaqimu bi hadhihi al-a'mal, to waɗannan ayyukan gidan wa zai tsaye da shi? A faɗi mana. Duk waɗannan ayyukan da ita ya kamata a ce ta yi kafaɗa da kafaɗa da namiji, yadda za ka fita, ka fita ne ma kayan da zake sai an samu a dawo komai lafiya lafiya, ita ma dole hakan nan da aka kira ta, ita ma sai ta yi haka da kai. To yanzu aikin gidan ba aka bar ma. Ya tozarta ko bai tozarta ba? Ya tozarta. Dole ya tozarta, ko an ko an so. Sai kowa za a sa na ne ko mene sunan shi maleji, shi ne gaskiya. Kuma lokaci ya yi, ruwan makara sun fara da ya ce ba mai tsayuwa da shi sai ita. Mun gane ko? Sai ya ce innaha satata'addalu, lallai wannan ayyukan gidan zai wofinta. Mun gane ko? Za a rasa wannan aikin. Wa yawmaha sayaqilu mujtami'u nis ay nisfahu thani. To ita al'umma, community, ba tana girma ne wancan ya contribute wannan, ai haka ake haɗa al'umma ko? To ita al'umma, community din ko society, za ta rasa wannan amfani ɓangare da biyu na aikin mata na gida. Ta samu na maza, to yanzu ta rasa na gida. An samu ɓangare da ya wofintar da ɗaya, yanzu duka an taru aikin da mutane 20 za su zo su yi a gonar wake, duka lokaci guda za a yi. Ga gonar masara ta isa shuka, a ta isa noma, ga gonar shinkafa. Ta ce to tun da dai haka ne, duka a zo a taru a gonar shinkafa nan kawai mu noma. Tun da dai ta fi kyau, shi kenan an kuma mu gonar masara, amma an bar wancan ai ya hukunta ko, shi kenan. Amma in an raba kafa fa, kowanne wanda ya dace ya je gonar wake ya je, wanda ya dace ya je ya je, duka za a same su, za a same su. Da haka abin da ya kamata kenan fa ma za yuguni ga nisful baqi, wancan sauran ɓangaren ba zai wadatar da ba, aikin maza a waje ba zai wadatar da na gidan ba. Dole sai an haɗa, sai an yi mix, an raba kafa tsakanin kowanne. Sayaqtalu bunyanu, dan haka wannan ginin al'umma sai ya zama to ya wofinta, ba a samu cikakken gini ba. Pillars ɗin an samu wasu ba ƙarfi sun sa mata tasgaro, Da haka al'umma ba ta samu cikakken abin da ya kamata ta samu ba na al'umma na society. Wata da a arkanu a lokacin da aka ga tana buƙatar ɗayan ɓangaren kuma bayan bashi. Eh, tana da buƙata amma babu, saboda an riga an wofintar da shi. Na. Sai ma ya ce wa inna la naqulu, ya ce mu muna cewa li haula du'at, ga waɗannan masu irin kira ɗin, musamman daga cikin ƴan uwan musulmai, muna kira zuwa gare su: tubu ila rushdikum, ku tuba ku dawo zuwa ga shiryar da Allah ya muku na asali na musulunci, ma'ana ku tuba. Wala takunu mimman baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Allah ya malami ya ko ya hada da aya ya ce kada ku kasance daga cikin waɗanda za su kasance masu canza ni'imar Allah. Mun gane ko? Allah ya ma mutane ni'ima, ku canza ku ce ba kwa so. Kufran, kuna masu kafirce ma Allah, wa ahallu qawmahum daral bawar, suka ɗauki mutane, suka ɗauke suka jagorance su zuwa ga me? Zuwa ga halaka. Kunu du'ata bina'in, ku kasance masu da'awa da kira zuwa ga gina al'umma. Wala takunu du'atu dahmi, kar ku kasance daga cikin masu kiran mutane zuwa ga rusa al'umma. Ayyuhal mar'atul muslima, ya ke da uwa mace musulma, tamassaki bi ta'alimi diniki, ki riko da koyarwar addinin ki da ilimin addinin ki wanda Allah ya saukar da shi daga sama. Maganar Allah subhanahu wa ta'ala ba a haɗa shi da maganar wani ɗan adam. Wala taghtarru aw wala taghurrannaki da ayatul mudillin, kar kiran batattu su ruɗe ki, alladhina yuriduna salba karamatiki, wanda suke ƙoƙarin sun ce miki karamar da Allah ya miki, rigar mutunci da Allah ya miki, sun ce miki ita, allati bawwa'aki manzilataki dole Islam, wanda ya baki matsayin da mun gane dinin Islam, wanda ya baki matsayin da wata irin matsayi wanda ba wani addini wanda zai iya baki ita in ba addinin musulunci ba, wanda addinin musulunci ya baki wannan matsayin, wa laysa ghairul Islam, wanda ba wannan addinin musulunci ya baki wannan matsayin ba. A jahiliyya sun wofantar da ke, musulunci ya baki mutunci, amma yanzu sun zo suna ƙara faɗa, suna son su dawo da ke baya, kin wuce gaba, suna son su dawo da ke baya. Sai ma ya kawo aya ce wa man yattabi ghayra al-islam dinan, dukkan mutumin da ya ribaci wata addini wanda yake ba addinin musulunci ba sai a matsayin addini, ba za a karɓa wannan abin da ya aikata na kuma bayan musulunci ba, ba za a karɓa da gare shi ba fil akhirah, shi kuma zai kasance ran lahira min al-khasirin, daga cikin hasararru waɗanda suke sun tabi. Wa faqala Allahu jami'an, Allah ya dace da mu gaba ɗaya da ma kai cikin abin da yake cikin alkhairi wa sala da dacewa da maslaha fi dunya wal akhirah. To tunda an kawo nan, mun kawo maganar fitan mace, to in ya kama mace za ta fita cikin gida ne ko waje? A za ta fita masallaci ne ko wani masallaci, kamar wajen aiki, makaranta, za ta je asibiti da sauran wuraren da za ta iya zuwa wanda musulunci ya yi rangwame, misali ta je, ko kuma ya yi itibari ta je, an yadda ta je bayan ta tambaya. A taƙaice, abin da ke kan mace ƙa'idar fitanta shi ne faɗin Allah maɗaukaki: ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah ya ce ya annabi, ka faɗi ma mata, matanka da ƴaƴanka da sauran matan musulmai gabaki ɗaya, ba a cire ba. In da ke musulma ce, to kina ciki, an kira Kuma ke ba musulma ba ce, to ki cira kanki da kanki. Yace ka kira su cewa Allah ne yake ba da wannan command din, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sa hijaban su, sa mayafan su da zai lulluɓe musu jiki. Zalika adna an yu'rafna, wannan shine kusa da a gane su cewa su musulmai ne, su mu'mine ne, ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurur rahim, Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin kai ne, ya gafarta musu in an yi aga a ɓangaren jahilci, amma yanzu da ki ji karatu ki gyara. Rahima, kuma Allah zai tausaya miki sai ya shafa wancan zunubin da kika yi. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, dhalika atharu li qulubikum wa qulubihim. Allah a wanda yake cewa in za ku tambayi mata wani abu, ma'ana wanda suke ba muharramai ba, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su akwai shamaki tsakani bayan hijabi. Mun gane ko? Zalikum aqharu lakum, wannan shine gare ku wanda zamantowa tsarkin zuciya, tsarkake zuciyar ku da zuciyarsu, ba za a samu fitina ba. Duk wannan Allah ya yi saboda ni shi ya san mu, shi ya halicce mu. Mun gane? Kuma ta faɗin manzo Allah ya ce al-mar'atu awra, ita mace da kuke gani al'aura ce. In an ce al'aura, me ake ma al'aura? Rufewa ko? Sannan kuma Allah yake cewa wa yudnina wa la yudnina ne zinatahunna illa ne wa la yudnina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har zuwa ƙarshe. Allah ya lissafa maza da mata ya kamata kaɗai su bari a gadonsu su yi shiga, in ba haka ba to su yi cikakken shiga wanda ba abin da sai ka je ki bincika mutanen da za ki bari su ga wannan adon, su ga wannan shigan da za ki lokacin da za ki fita, suna ce waɗannan mazaje. In har akwai wanda zai gani sabanin waɗannan mazajen, to ki san me kika fara ya rage hukunci na ki. In mace ne za ta fita waje, ban tunanin in ta zo za ta saba kowa, in ta zo kowanne, in ta haɗu da wani tun daga nesa za ta sa mai wani bakin allo cewa kada ya ganta. Ban tunanin haka. To don haka akwai sharuɗa na hijabi. Tun da na ce suna hijabi, to me sharuɗa? Na farko hijabi, Allah ne an yastura jami'a badaniha, shi ne hijabi ya sitirta dukkan jikinta. Me muka ce dukkan jiki shi ne ƙa'ida. In an ce dukkan jiki, tun daga sama har ƙasa. Shi yasa a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mata ya musu magana ne karantar da su, sai suka fahimci to ai hijabin da yanzu in mun sa, in mun zo ɗage kwata, in dai ba mai tsayi ba ne, bai sauka ƙasa ba, to ko yaya muke tafiya za a rinka ganin mai al'auran mu, me al'auran diga-digansu. Mun gane? Dan duk kafan mace al'aura ne. To sai suke tambaya, to ya zami ma ɗan mutum ya yi wannan, in ya yi ɗinkin da ba zai bayyana da al'auran shi ba, to ga halin da za a samu. Manzon Allah ya ce in ya taɓa wajen najasa, za ta yi ya sauka shibiri ɗaya a ƙasa, ba abin. In ma ya taɓa wajen ƙazanta, yana taɓa wajen da yake ba ƙazanta ba na ƙasa, ya zama tsarkin shi, ba maganar wankewa. Ko ba ta wanke ba, za ta yi sallar ta lafiya lafiya. Domin a zamanance ba, in tana ganin ba ta wannan ba, ta yi shi ya kai har ƙasa, in ba ta taɓa ƙasa ba sai ta ɗauko socks, shi kenan ta yi maganin abu. Ai ta sitirta ƙafa ko shi kenan ta yi maganin abu. Wannan shi ne. Na biyu, an ya ko Allah ya shafa aw ya sifa badanaha ai raqiq, wato kar ya zama to rigar da za ta sa ya zama to zai kwaranye al'aurarta, zai kwaranye jikinta ana gani saboda rashin kaurinsa. Ta sa riga mara kauri ko hijabin ya zama to bai da kauri. Akwai hijabin da gashi ne yanzu muna ganin irin su, wannan ba sunan shi hijabi ba. Za ka gan shi shara-shara, ana ganin jikinta, ba bambanci da bata sa ba. Sunan shi ne ɗaukar sunan hijabi ba, akwai gyara. Dole ka ga ya zama to mai kaɗi, dole hijabi ya zama to gare ko mai kauri. Haka yake, musamman yanzu kamar wannan hijabin da za ka gan shi mai duwatsun nan, ko wanda mata suke ce mai duwatsu, ko kuma wanda za ka gan shi na ɗan kuyoyo mai duhu, to irin shi, mun gane? To ka ga wannan da sauƙi, za ta fita lafiya lafiya. Sannan na uku, Allah ya kuna bayyikan yasifu hajma a abadiha, Ya kasance hijabin bai tsuke ba da zai iya bayyana da gaɓoɓin jikinta. Kada a yi hijabin bayan yana ko da yana da kauri, kada a yi shi kuma tsamamme wanda yana tafiya, tana tafiya ana ganin shi ɗin jikinta. Gashi nan hijabai kala kala, teloli, kawai wani sai ya tsaya kawai wani can da bai san me yake ba, kawai sai ya ɗan yi tunanin wani da kawai sai ya tuno da shi, shikenan sai a ɗauka sai a kai. To dole sai an kiyaye wannan, kada ya zamanto wanda bai da faɗi. Kaga bayan kauri dole ya zamanto yana da tsayi, yana da kauri, yana da faɗi. Sannan wa Allah ya kuna zinatan li nafsi, kada ya zamanto shi kanshi hijabin karan kanshi ne ado. Akwai hijaban da za ka ga akwai yadin da ka san mai ɗaukar ido, ko yaya mace take daga nesa, yanayin wannan hijabin kalan yadin sai ta jawo mutane sun kalle ta. To shi ma haramun ne a yi hijabi, shi ba shi ake hijabi da ordinary ba ya ba fallasa, kamar irin waɗanda muka lissafa wanda yawanci mutane kirki suke hijabi da shi. Kaga wannan kana gani ba wani mai ado ba ne na shukura da za a hange waje a kalla, irin shi ake so. Sannan na biyar, an Allah ya kuna mu'addaran aw mubakkuran, ai wato kar ya zama to hijabin an sa turare ko kayan da ta sa an sa turare, turaren da zai iya bayyana. Akwai ɗan turaren da kila in ba mutum ya kusanci mace ne sosai, kila mijinta ko abin nan ba, ai bai fitowa, akwai irin wannan duban da shi. Amma duk turaren da ta ɗan wuce ta nan sai ka yi kashi kawo ga ka kalle, saboda turare wani abu ne kamar magani ne, duk wanda ya wuce da turare ko namiji ne sai ka ga ka kalle shi, ina ga mace. Kaga kamar tana kiran kanta ne. Bayan Allah kuma a can aya ya ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Allah irin wannan kirayen hankalin Allah ya hana, yake ko da irin takalmin nan mai kwaras-kwaras, kan ta riƙa dan buga kafan ko ta sa kayan ado a kafa, irin zobe din ai sarƙoƙin kafan nan, ai ta buga za ka ji ƙara, ko kuma duk wani abu da yake matsayin wannan zai dai sa ka ɗan ji kwas, kamar irin wannan takalmi mai kwas-kwas ya haramta ga mace. Dan in ta sa tana wannan kwas-kwas ɗin za ka ji, dan haka za ka wuce ka kalle. To haka turare yana da wannan, kana jin kanshi za ka wuce ka kalla, to haramun ne ta sa. Shi yasa aka hana sa turare a waje. Za ka dole hijabi da shigan mace da za ta fita ya cika wannan ƙa'idodi. Abu na ƙarshe a gurguje, akwai maganar niƙabi. Niƙabi ana yawan samun abin nan, tabbas matsala ce wanda malamai sun yi saɓani a kai. Akwai malaman da suke ganin wajibi ne mace ta sa, in ba ta sa hijabi, in ba ta sa niƙabi ba, ta yi haramun, kamar yadda hijabi yake tilas wajibi, kamar in ba ta yi sallah ba za a rubuta mata zunubi. To haka in ba ta sa niƙabi ba, ba ta sa hijabi ba, mun san haka zunubi yake ko? To haka suka ɗauka shi ma niƙabi in ba ta sa ba za a rubuta mata zunubi. Yana daga ciki a wannan zamanin namu irin su Bin Baz da Uthaymeen da wasu daga cikin manyan malaman Saudiya, fahimtar su kenan, Allah ya masa rahama, wanda kuma suke da rai Allah, kamar shi da littafin nan shi ma yana daga ciki, Allah ya ƙara kiyaye shi. Mun gane ko su ne tsofaffi yanzu da suka rage ko a waɗannan majalisa na malaman duniya misali, yana daga ciki. To misali kaga su suna da wannan fahimta, kuma matsala ce wanda take tun a baya, mun gane ko. To sannan akwai wanda suke ganin halasci, kamar yadda wannan shi ne mazhabin Malikiya da Hanafiya, kuma shi ne fahimtar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda sun ta rubutu tsakaninsu da su bin Baz akan wannan matsala, mun gane, giwa da giwa ko giwa da giwa ne ga su nan. Shi kuma yana ganin mai halas ne, sawa mustahabi ne kai, sawa mustahabi ne, kamar yadda Malikiya da Hanafiya suka tafi a kai. Su kuma waɗancan suna ganin haramun ne, kamar yadda wannan dai matsala ce wanda take tun a baya. To amma a maganganu dai na shi gaskiya shi ne magana ni dai da tafi da zuwa da ita kuma da hujjoji shi ne mai mustahabi sawa, saboda hujjojin da su waɗannan suka kawo, sun kawo hujjan misali cewa ga wancan hadisin Kubai ɗan uwan Ali, mun gane ko, ai ɗan uwan sa Ali din Kubai ko ɗan gidan Abbas kenan, ɗan uwan Abdullahi ɗan Abbas, mun Gane ya kasance mutum ne da Allah ya mai kyau. Ka kotun din annabi ne ko manzo Allah ya goya shi a aikin haji. Akwai wata mata da suka taho tawagansu har Budal Allah ya jama kuma ya mata kyau sosai. Budal ya kasance har hankalin shi ya kai kanta yana kallon ta har manzo Allah yake kawo da kanshi. Bai ce abin da ta yi haramun ba ne. Mun gane? A sai dai ne shi kawai ya hana shi kallon da yake mata ne shi ne haramun din. Ya kau da kai tsira mata idan da yake. Mun gane? Eh, har shi din ma yake cewa kai amma tana da kyau shi Budal misali. Wannan manzon Allah ya hana shi ba magana cewa dan me ba. Ka duk da abin da ta yi haramun ne manzon Allah ba zai mata shiru ba sai ya gyara. Mun gane? Yana daga cikin abin da suka kawo. Kuma sannan da wancan hadisi na Mughira da Shu'ba su ma ɓangaren sun kawo cewa da manzon Allah ya ce ka je ka ga wanda za ka aura din da ya bashi labarin kaza kaza ya ce je ka ganta. Kaga ai muharraman sa ya ce je ganta. To duk dai da irin waɗannan suka kawo suka ce tabbas kuma da wasu hadisai da za ka ga an ce ai wancan ce ai magana da sauransu da sauransu da sauransu gashi an ga fuskanta. Da haka babban abin da yake shine wanda ta sa ne in an ce mustahabi shine in ta sa tana da lada, amma rashin sawarta ba ta da zunubi. Mun ga shi abin da ya fi abin, amma an kai akwai wanda a ƙasar nan musamman ƙasar nan na Najeriya sun kai suka yi zafin da har suna fasikantar da mace da bata sa ba su ce fasika ce. A wannan kuskure ne lallai tunda har an samu saɓani a baya, amma dai rajin magana shi ne wannan. Amma ko wancan mutum ya ɗauka to bai kamata ya fasikantar da mace da bata sa ba. Mun gane wallahu ta'ala wannan shi ne a taƙaice abin da muka karanta ne Allah ka ba mu da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yi mana Allah shi da mu madaidaiciya. Subhanaka allahumma wa